A yau rikicin Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗina an tashi da wani abin mamaki wanda ya ɗaure wa mutane kai, wanda su sojojin Isra'ila suka yi na aika wani sako ta hanyar jirgin sama wanda yake ɗauke da jawabai game da suna buƙatar mutanen yankin Gaza da su faɗa musu haƙiƙanin abin da yake wakana na adadin mutanen da ake kashe musu, saboda yanzu ba su aminta da dukkanin alƙalaman da ke fitowa daga bakin hukumar ba. Kamar yadda za ku iya gani a cikin wannan bidiyo, za ku ga wasu takardu ne aka watsu daga sama tare da ɗaukan sakonnin cewa suna buƙata a gaya musu adadin mutanen da ke mutuwa cikin sojojinsu da kuma wato jami'an tsaronsu wanda suke shiga yankin na Gaza. Kamar yadda kowa ya sani, a cikin wannan yaƙin dai sojojin na Isra'ila suna shan bakar wahala kuma suna shan bakar azaba, wanda jawabai sun yadu da dama, wanda hakan ya sa mutane ke bibiyan galibi labaran da ke fita da muryar 'yan sojojin gwagwarmayan Falastinawa, ba wato ainihin labaran da ke fita ta hanyar Isra'ila ba, saboda sun san ana musu ƙarerai. A wasu jawaban, duk da kasantuwar an kawo jawabai zuwa yau ma cewa wasu sojojin sun rasa rayukansu, kamar yadda wasu ɓangare na labarai suka hakaito na wannan yaƙi da aka yi ta yi, wanda yanzu an doshi wato ainihin wata 2 ana kwafsawa. To kasantuwar yau dai duk da an tashi da wani bakin ciki na kai hari da sojojin Isra'ila suka yi ta sama wani asibiti da ke yankin Gaza ta ɓangaren Indonesia, sun kashe mutane da wato ainihin dama. To amma duk da haka an samu martani daga ɓangarori na abin da ya shafi 'yan gwagwarmayan Palestina ta hanyar harba musu wato ainihin abubuwa na kayan fashewa, kamar yadda aka rawaito cewa 'yan sojojin gwagwarmayan Falastinawa sun harba musu wato ainihin bom a cikin wani mota ta wanda yake ɗauke da adadin sojoji masu yawa na wato ainihin gwagwarmayan Falastinawa. So a wannan babi za mu ji cewa daga safiya zuwa yau zuwa yanzu ita ƙasar ta Isra'ila ta sanar da mutuwan sojojinta guda uku a yankin Gaza. Sannan a wani ɓangarorin, wato sojojin gwagwarmaya na Falasɗina ta yi nasarar hallaka ƙarin wani kwamanda da yake wato ainihin zirin Gaza. Duk da kasantuwar an tashi da labari mara daɗi kan kai hari da wato ainihin Isra'ila ta yi a wani yanki na Gaza. Na a wani abin da ya shafi sanarwa na ɓangarorin sojojin gwagwarmaya, a ɓangaren su Isra'ila sun ba da wasu jawabai kan cewa tabbas kawar da mayaƙan gwagwarmayan Palestina abu ne wanda yake bukatan ɗaukan dogon zango, wanda suna ganin cewa ita zirin Gazan gari ne mai sarkakiya, kuma sun da yawansu suna rasa rayukansu da kuma dukiyoyinsu ta hanyar kona motocin da ke ratsa cikin garin. Sannan a wasu bangarori na jawabai na ke tabbata daga jiya zuwa yau, tsakanin jiya da yau sojojin na Isra'ila sun mutu wanda akallansu sun kai 13. Mai magana da yawon sojin Isra'ila ya ba da wato ainihin sanarwa, duk da kasantuwar akwai zargi da ake tabbatar da cewa duk abin da suka faɗa na adadin yawan wanda aka kashe musu, inda daga bakinsu ne, to za ka iya ninka shi 10 ko kuma ka ce ka ninka shi 5 in ɗaya suka faɗa kenan. Saboda ganin yadda su ɓangarorin na sojojin ƙasar ta Isra'ila ba sa yadda su faɗi hakikanin abin da yake wakana cikin wannan yaƙi. Hasashe na nuna cewa zai wahala ita ƙasar ta Isra'ila ta iya jure abin da ake yi na wannan yaƙi da hasarar dukiyoyi da take yi da kuma rayuka. Ana ganin za su iya janyewa ko da ba sa so.
إلا أذى. وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Duribat alaihim dhilla.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الناس وحبل إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله.
Illa bi hablin min Allah.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To Allah ya ce mana lan yadurrukum, ba su cutar da ku ba sai cutarwa, kuma in sun yaƙe ku ba za su juya muku baya. Sai Allah ya ce duribat alaihim dhilla, Allah ya doka musu wulaƙanci aina ma thuqifu, duk inda aka kama su, duk inda aka same su, bai huɗu yana cikin wato wulaƙanci, illa bi hablin min Allah wa hablin min nas, sai da wasu igiya guda biyu, igiya daga Allah kuma igiya daga mutane. Wannan istisna'i kenan. In sun samu taimakon Allah sai Allah ya ɗauke musu wannan wulaƙanci. Haka ne sun samu igiya wani awa alkawali daga mutane sai Allah ya ɗauke musu wannan wulaƙanci guda biyu. To Yahudu Allah ya nuna mana za su yi fasadi sau biyu a cikin ƙasa. In sun yi wannan fasadin nan, Allah daga baya zai aiko ƙarshen zamani mutanen da za su yaƙe su, mutanen da za su shiga Baitul Maqdis, wanda za su ɓata musu rai, kuma Allah ya ba su nasara kuma su rusa duk abin da suka samu ɗaukaka a kan shi. Yau duk mai ganin duniyan nan zai ce lalle Bani Isra'il sun samu ɗaukaka, domin mutane Umarul Mutahida ne ta ce ta yanka ƙasan mutane ta ba su mutane. Sannan kuma Allah ya ba su ƙarfi a kan mutane, ji Larabawa fa, daga Lebanon, Syria, abin nan Urdun, Iraq da duk ƙasashen Larabawa kewaye da wayannan mutane, dukan su wasu miliyan 6 ba, amma sun buwaye ƙasashen Larabawa. Wannan buwaya nan ba daga mutum take ba, daga Allah take. Don me? Domin Allah na hushi da mu musulmi. Me yasa Allah ke hushi da mu musulmi? Don mun ɗauki hanyar Yahudawa. Mun ɗauki hanyar Yahudawa. Allah ya ce musu yuharrifuna al-kalami min ba'di mawadi'ihi, suna canja magana daga littafin Allah abin da yake so. Mu ma haka, in an zo tafsirin ayoyin Allah yanda Allah ya ce, sai ka ga malami yana kwana da ayoyin kada ya taba ina kai maganan da zai shafi in hukumar shi ce, in kuma masu bashi kuɗi ne, bai sai ta'wili. Allah na nufin kaza, mutum ya sani ya yi ta'wili. Musulmai mun kai wannan haka. Mun shigo da annabi yake cewa iyyakum wal muhdathatil umur, mun kikkiro abubuwa mun sassaka cikin addini, kuma mu tsaya kai tsaye mu ce lalle shine addini, mu raba al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma fasadi, maganan caca, maganan shangiya, maganan liwat, maganan zina, maganan duk wani laifi da ka sani na fasikanci da ake yi, shin al'umma Muhammad ba ta yi? To ya Allah zai so mu. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula haqq wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ta yaya? Annabi ya zo maka, Qur'ani ya saukar, ayoyi ka gansu daki daki, kuma ka karkace. To da me Allah zai shiryar da kai? Sai dai da azaba. Kun fahimta? Azaba ta rage shi sa Allah ya azabta mu dan mu dawo. To da muka lalace sai Allah kawo Yahudu. To zuwan Yahudu zan iya muku bushara ya canja ƙasashen Laraba, kuma canjawansu ya gangaro zuwa gare mu. Domin daga 1945 da aka kafa Yahudu, 1948, An ce an samu sahwa islamiyya, musulmai sun fara farfadowa. Me ya kawo farfadowar mu? Domin ko Yahudu da suka zo suka ce Allah ne ya ba su ƙasar Falastin. Ah, ashe akwai Allah, da mu ce da Allah. Suka ce za ku same shi fi Taurati wal Injil wal Qur'an. Ah, ai mu mance ashe ana hujja da Qur'ani ma har yanzu. Yahudi da suka koya mana Qur'ani hujja ne. Ina hujjan da Allah ya ce Musa me ne yake cewa, wa iz qala Musa liqaumihi udkhulu arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
وآتاكم ما لم يا قوم ادخلوا الأرض
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
ولا ترتدوا To su Yahudu suka ce ku duba cikin Qur'ani Allah ya ba mu ƙasar. Sai muka ce da mun ba Qur'ani ba mu aiki da shi. Sai Yahudu suka ce ku duba Qur'ani. Ah, ai muna da littafin Qur'ani. Ah, kuma Allah ya ce Musa ne ya ce ma udkhulu ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Yake ga Musa ke ga mutanen Yahudu ku shiga ƙasar da Allah ya rubuta muku kuma ku shiga da yaƙi, kada ku juyo ku yi hasara. Qur'ani ya ce ya ba su. So Yahudu sun koya muna cewa ana aiki da Qur'ani, ana hujja da Qur'ani. Da mu mance da shi, ba mu aiki da shi. Kuma suka ce wannan Musa Taura, su har yanzu kan Taura suke, abinda Musa ya gaya musu suna damdam da shi. Har da Isa suka ce ba mu yarda da shi ba, a'a ai mu mulki za a ba mu, ba mutum ne ya zo kan jaki a cewa annabi ba, la. Sai muka ce ashe ai mu muna da annabi Muhammad. Yahuda suka tuna muna. Shine aka ce yanzu daga bayyanan Isra'il an samu sahwa islamiyya fi alamul Islami. Musulmi sun fara wayewa, an fara samun mutane sun fara kishin addininsu. To in ka duba a hikimar Allah, zuwan Yahudu ya muna amfani ko bai ba? Yaƙin Gazzan nan in dai mun canju don neman yarda, don kusantan faɗin Ubangiji, don ya ɗauke muna wannan bala'i, yaƙin ya amfani mu ko bai amfani ba? Ya amfani mu. Shi ne hikimar. Shi Ubangiji kawai a tuna shi, a bauta mishi. To in har wannan ya tunar da mu Allah, ya tunatar da mu Allah kuma mun bauta mishi, mun ci nasara. Amma in bai tunatar da mu ba, kamar yadda wasu munafukai a cikin mu suke, suna ƙoƙarin su nuna wannan fitina ne, wannan rikici ne, to wayannan su sun yi hasarar duniya da lahira. Saboda haka ƙarshe Yahudawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna cikin hadisi ingantacce muttafaqun alaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Abu Hurairah, Abdullahi bin Umar da sauran sahabbai, ya ce la taqumu sa'a, Allah ba zai busa ƙaho ba hatta yuqatilul muslimuna al-yahud, sai musulmi sun yaƙi Yahudawa, fa yaqtuluhum al-muslimun, musulmi za su kashe Yahudu, hatta yahtabi al-yahudu min wara'i al-hajar wa shajar. Yaƙin nan za a zo ba Yahudu yana neman dutse da iccen ya ɓoye, fa yaqulu al-hajar, sai wannan dutse ko wannan shajar ko wannan iccen ya sai ta ce ya muslim, ya Abdullah, ya kai musulmi, kai bawan Allah, zo nan, haza Yahudi wara'i khalfi, ga ba Yahudi baya na, fata'al faqatulu, zo kashe shi. Sai icen ya ɗaya illal garqat, wata icen ya an ce faɗin inuwa gare ta, fa innahu min shajaril yahud, in sun laɓe can to bai kira musulmi, shi kaɗai rage yaƙin Yahudu. To za ka iya fara yaƙin tun yanzu. Ta yaya? Ka tuban ma Allah don ka samu fada wurin Allah. Ka sani fa in mun saki Ubangiji, Yahudu ba su sake shi ba, to Allah sai ji nasu bai jira mu ba. Don ya ce illa bi habilin min Allahi wa habilin min nas.
Mu koma ma Allah, mu bauta wa Allah shi kaɗai, mu yi tauhidi. Na biyu, ka fara yaƙin nan da taimaka musu, wallazi na kafaru ba'du mauliya ba'ad, kamar yadda Amerika da Ingila suke taimaka musu, kai ma ka taimaka musu koda da kalima. In ka ga ana wannan kai bayani, kamar bayanin nan da muke duk taimaka musu ne. Kai ma nan gaba kai taimaka ne. Wani ya ce maka magana Hamas, ka ce a ba magana Hamas ba ne ake, ana maganan Yahudi da suka kashe maza da mata da yara. Kada ka yadda kai magana Hamas, ba ruwanmu da Hamas. Azillatun alal mu'minin, azilla yani ba wasu suna da wani nauyi a cikin musulmi, ba su da shi, amma izzatun alal kafirin. Sannan shi malamin da zai ka sukan Hamas, sai ka ce to kai ɗin nan malamin nan, kai kafirai ba sa tsoron ka, amma kafirai na tsoron Hamas, saboda ka kai abokan kafirai ne, tunda ba tsoron ka. Ba ka cikin wannan aya azillata alal mu'minin. Saboda haka mu yi taimako, in Facebook ne, in menene, kai ta ba da raddi, kai ta ba da raddi, amma na ilimi ba na zagi ba. Inda kana da dukiya kuma ka taimaka musu dukiyarsu. Amma kamar yadda na gaya muku, mu za mu kulle daga Alhamis ɗin nan, domin mu ma Gazza ne. Mu fara taimakon kanmu, mu fita daga wannan talauci. Talauci ya addabe mu fiye da yadda kuke tsammani, yana halaka muna ɗabi'o'inmu da iyalanmu da komai, talauci. Saboda haka masu hankalinmu, 'yan siyasanmu, dukanmu mu haɗa kanmu gaba ɗaya, da masu kuɗinmu, dukan mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu ga yadda za mu fitar daga wannan al'umma daga wannan ƙangi da wannan talauci wanda za a iya. Kuma insha Allah muna fata mutane za su ansa wannan kira, mu ga mun kalli ciki, mu fitar da kanmu daga wannan kunci da muke ciki. Saboda haka na uku, duk wani abu da aka sani zai taimaka wa Isra'il da ƙasar Amerika, domin ta ce riƙe da Isra'il na tattalin arzikin ƙasa, wanda ke da iko kada ya taimaka musu. Ita Amerika daman da ana sayan motocinta, amma yanzu an bari, Japan sun ɗauke da abin. Me ake saya daga Amerika yanzu? Eh? To wani banda dala, wane ne za mu iya komawa? Eh? A ai su ma duk su ne. Eh? Su ma su ne ai, duk American ne. Ana yin yen? Ana yin shi? Yen da riyal. To ai riyal ɗin ma tana so ta koma dala.
Abin da ya danganci dai kere-kere nasu da suke shi ya kamata a daina.
Duk wani abu na ƙere-ƙeren su a daina, nan ma gaba dalan ma a batta, nan ma gaba a batta, a koma wani wanda yake ba sa taimakon su, za su karye insha Allah. Sannan duk kamfanin su da aka san abin da suke yi 100%, domin ba mu so mu cuci musulmi, akwai wani sharika ne musu. Allah bai hana mu har yanzu, Allah bai hana ka aure ba Yahudiya ba har yau. In ka ga wata kana so a Facebook ba komai, ku kulla. Ba yaki bai hana ba, bai hana ka yi tijara da su ba, amma in kayansu ne da yake taimaka musu mu hana. Sai na huɗu, wannan shi Allah da kanshi zai tsara shi ya dabbara shi, cewa ran da za a yi yaƙin nan na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a busa ƙaho ba sai musulmi sun kashe Yahudu. Zai faru, wa qawluhu haqq. To in lokacin ya zo, Allah ne zai dabbara hanyar da za a yi haka. Kada ka ce a baka fatawa ko ka tambayi wani menene, ka tsaya in lokacin ya zo za ka ga abun ya faru. Abun da muke gani lokacin ya kusa. Domin Amerikan ma ta fara gajiya, manya-manyan 'yan Amerika, akwai wani ma babban Bayahuje ne ɗan siyasa, ya ce mun gaji da ba Isra'il kuɗi tana irin wannan barna, dole a yanke mata kuɗi. So za a zo Amerikan kanta za ta ce Isra'il na cire hannuna, ai zai zo ne. Ingila ma ta ce, Ingila yanzu wani yake ce muna da za mu yanke alaƙa da Ingila yanzu gaba ɗaya, duk mutanenmu su dawo mu ba alaƙa da su, za su talauce. Ingila kamar sauro ne a jikinmu.
Tana shan me? Mu ba ma amfana ne ita, sai ta take shan mu. Faransa kamar sauro ne a jikin su Mali, su Nijar da sauransu. Kun ga yanzu sun fara gane cewa fa mu yi maganin Faransa ko? To mu ma ya kamata mu fara tunanin maganin Ingila kar ta bashan jinin mu. Mu zama mun wato waye, mun balaga, ba za mu sake dawo yadda mutane su cuce mu ba.